Sojojin Najeriya sun kashe wani kwamandan 'yan bindiga tare da kama wasu mutum biyar a jihar Kebbi. CBN ya ƙaryata raɗe-raɗin sauya fasalin darajar Naira. Za a fara sayen tikitin jirgin ƙasa a Najeriya ta yanar gizo daga yau Laraba. Aƙalla mutane 100 sun mutu a wani harin da Isra'ila ta kai sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya a Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faraamediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To salamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran Barka da Hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Tawagar jami'an tsaron rundunar sojojin Najeriya sun yi nasarar kashe wani kwamandan ɗan ta'adda da ake neman ruwa a jallo mai suna Mai Nasara a dajin Sankeko a jihar Kebbi. Rundunar ta kuma kama wasu mutum biyar da ake zargin 'yan ƙungiya ɗaya ne. Alhaji Ahmad Idris, babban daraktan yaɗa labarai na gwamnan jihar Kebbi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwar da ya baiwa kamfanin dillancin labarai na Najeriya nan a birnin Kebbi ranar Talata. Alhaji Abdulrahman Usman, daraktan tsaro na ofishin majalisar zartaswa na birnin Kebbi ne ya bayyana nasarar da aka samu, da yake yaba irin namijin ƙoƙarin da jami'an tsaron ke yi na yaƙi da miyagun laifuka a jihar, musamman a kudancin Kebbi. Usman ya yi kira ga jama'a da su baiwa jami'an dukkanin goyon baya da haɗin kai domin samun nasara. To a ɓangare kuwa, babban bankin Najeriya CBN ya ƙaryata raɗe-raɗin cewa akwai shiri na sake fasalin darajar Naira baki ɗaya, wanda zai fara aiki daga watan Janairun shekara ta 2024. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar da daraktan sadarwa na bankin na CBN Isa Abdulmumin ya fitar a shafin X a jiya Talata. Lamarin na zuwa ne biyo bayan jita-jitar da ake yaɗawa na cewa bankin na da shirin canza tsarin kuɗi domin ɗaga darajar Naira. Babban bankin ya ce hakan baya cikin tanade-tanaden dokokin CBN na shekara ta 2007. Sanarwar ta kuma buƙaci al'umma da su yi watsi da wannan batu, don hakan ka iya kawo ruɗani a ƙasa. A shekara ta 2022 ne dai bankin na CBN ya sauya fasalin manyan kuɗin Najeriya, wato 200 da 500 da kuma Naira 1000. Wannan kuma ministan sufuri Mr. Sadiq Alƙali ya ce hukumar jiragen ƙasa ta Najeriya za ta fara ba da tikiti ta yanar gizo a yau Laraba. Alƙali ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a Abuja yayin bikin ƙaddamar da tikitin yanar gizo na titin Legas zuwa Ibadan da Itakpe zuwa Warri. A cewarsa, tsarin bayar da tikitin ta yanar gizo zai taimaka wajen shigar da kuɗaɗe a asusun gwamnati. Ya ƙara da cewa tsarin yin tikitin zai rage yawan cin hanci da rashawa da zirarewar kuɗaɗen shiga. Da take jawabi, Sakatare Janar ta ma'aikatar Dr. Magdalene Ajani ta ce haƙiƙa gwamnatin tarayya ta ƙara zurfafa ƙoƙarin ganin ta tabbatar da matakin ganin an tabbatar da tsarin yin tikiti ta yanar gizo. Ajali ta bayyana cewa tsarin zai taimaka wajen hana karkatar da kuɗaɗen shiga, wanda hakan zai iya yin illa ga tattalin arziki. Da take jawabi, Ms. Safida Okeriya, manajan darakta ta hukumar kula da jiragen ƙasa ta Najeriya, ta ce tsarin bayar da tikitin ta yanar gizo zai inganta daidaito da ayyukan fannin. Okeriya ta bayyana fatanta na cewa tsarin yin tikitin ta yanar gizo zai ƙara samar da kuɗaɗen shiga na gwamnatin tarayya. To a ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce Isra'ila tare da taimakon Amurka da ƙasashen Turai na aikata laifukan cin zarafin 'yan adam a Gaza kwana 25 ɗin da suka wuce. Da yake yi wa kafafen watsa labarai jawabi a taron Majalisar Zartaswa na Ankara, Erdogan ya ce Isra'ila ba ta girmama duk wata doka ta ƙasa da ƙasa da kuma darajar ɗan adam ba. Ya ce suna ci gaba da tattaunawa don tabbatar da cewa an kama masu aikata laifukan yaƙi a Gaza. Erdogan ya jaddada cewa waɗanda suka yi sanadin kashe dubban yara a Gaza a yau ba su da wata kima a kan duk wani batu da za a tattauna a gobe. To, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin labarun. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawan na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawa ma'aikatan Fara'a TV ne, Nura Muhammad ke cewa sai an jima.